Girma gwamna ya umarta a dakatar da waɗannan ma'aikata wannan sun kai kusan 10,700 da wani abu zuwa 800. Ya ce a tsaye da su, ba za su karɓi salari a wannan wata ba sai an yi bincike na yadda aka ɗauke su aiki.
Mutum 10,000 fa, babu shakka ka san ba wasa ba. Na san watakila wani zai irin wannan tambaya, amma babu shakka wannan al'amari lakadan ne ba ajalan ba. Kai dai sai ka biyo maka sha labari.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Kun ji dai sun ce sama da ma'aikata 10,000 sabbi da gwamnatin Baba Ganduje babanmu ta ɗauka aiki. Suke murna sun taka tudun mun tsira, rayuwa ta inganta, an daina zaman cacar baki. A yanzu za su koma gida zaman jiya sakamakon guguwar igiyar tsunami, inda a wannan wata na sallah aka yi musu sallar gawa matsayin wanda za su koma zaman makwantai. Domin dai fara yi musu bincike matsayin wanda aka dakatar. Har an ce su ba wa matansu dangi da iyali wasiya, wannan watan sallah ba su da ko sisi da za su gani. Kuma za su ci gaba da zaman zikirin da babu hailala a cikinsa. Za a yi ta binciken da ba shi da ranar karewa. Sai kuma wanda suka samu sauyin wajen aiki, rayuwa ta sauya daga ƙasa zuwa sama. Kana firamare kana ɗaukar ɗan albashinka bai haura ₦40,000 ba. Ka samu nasara ka koma poly ko Northwest ana baka ₦100,000 da hayaniya. Kai babu shakka an ce ka tabbatar zaka ga albashin lakadan ba ajalan ba kuskunda. Amma ka je kai kuskus da wanda kake ɗaukar bashi, bana jirgin ka bashi da bizar wancan albashi. Gudun ka ai rigima a wajen biyan bashi kamar yadda ka saba.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza.
Ya Allah mun tuba, ka yafe mana kurakuran da muka aikata, yadda ka jarbi Kano da Kanawa da abin da ba za su iya ɗauka ba irin wannan zamani na rana zafi inuwa ƙuna. An ci na yau ana tunanin na gobe. Domin shekaru sama da 10 an kwashe gonar ƙauye an sai da an yi karatun boko, an sai da rumfar kasuwa a cikin birni an ba yaro kuɗi an yi karatu, ana shirin a fito a fafata a labor market. Sama da shekaru 10 ana hakilan neman aikin gwamnati domin a samu a biya bashi ko a yi aure, a daina zaman shago da bin cirigan mai indomi. Ana tsaka da irin wancan hali aka ce an samu wani shugaba da ake kira Dattijo Baba Ganduje, ya ji halin hajijiyar da ake ciki, sama da mutane 10,000 ya ɗauka aiki, rayuwarsa ta inganta gadan-gadan, aka fara neman aure. Masu gini suka fara kasuwanci, tattalin arziki a Kano ya motsa, hada-hada a Kano ta ko ina ta dawo, sai kuma gashi kwatsam a yanzu an kira su da holoko hadarin kaka. Al'amarin da za a ci gaba da gadin waɗancan ma'aikata daga bakin ƙofa domin tantancewa da babu ranar da za a ce za a gama ta. Ba kuma wanda zai ga albashi ko sisin kwabo. Wani abin tausayi a irin wannan lokaci na sallah da kowa ke so ya yi walwala ya wala. Haka kuma an ce duk wanda yake murna ya bar keke ya koma babur, wato dan firamare ko ma'aikacin local government da a baya yake ɗaukar albashi da bai haura ₦40,000 ba, amma sakamakon transfer of service yake iya samun ₦100,000 da hayaniya. Yanzu shi ma ya faɗa cikin masu haniniya da hayaniya. Barka ji da yadda abin yake.
Girma gwamna ya umarta a dakatar da waɗannan ma'aikata wannan sun kai kusan 10,700 da wani abu zuwa 800. Ya ce a tsaye da su, ba za su karɓi salari a wannan wata ba sai an yi bincike na yadda aka ɗauke su aiki. Akwai abin da Bature yake cewa zargi na kan cewa wasu da yawansu daga ciki ma takaddun nasu ba nasu ba ne, na bogi. Akwai zargi wasu da yawa ma 'ya'yan shafaffu da mai ne wanda suna can wasu ƙasashe suna karatu, ko kuma a ba ma sa cikin zuwa gurin aikin, amma an ɗora su a sunan can yawa ma'aikata ne su, ana karɓar wannan kuɗaɗe ana ba su. Akwai zarge-zarge kala-kala. To shi sa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarta ya ce mu dakatar da su a wannan wata, zuwa gaba za a yi bincike a tantance a fitar da wanda ya ga ya dace da kuma wanda aka bai dace ba a tsaye da shi. Wannan shi ne. Don haka waɗannan mutum 10,000 da kusan da 800 za su ga ba su ga albashinsu ba a wannan wata. To an tsayar domin a yi wannan bincike a tantance su. Na biyu, akwai ma'aikata wanda ma'aikatan local government ne, waɗanda aka ɗauko su daga kan local government, wasu daga SUBEB, wasu kuma daga local government, aka dawo da su kan state payroll wanda gwamnatin jiha take biyan su. Wasu da yawan su saboda suna da hanya aka mai da su a manya-manyan makarantu irin su jami'ar Northwest University, irin su jami'ar Wudil da sauransu. Domin me? Domin albashin waɗannan gurare yana da tsoka. To sai ya kasance idan kana da hanya za a ɗauko ka daga ma'aikacin local government, ko ka cancanta ko baka cancanta ba, a mayar da kai irin waɗannan gurare. Wasu kuma aka ɗauko su aka da su kan ma'aikatan gwamnati.
Aka ce su zo su bar aikin local government su da aikin jiha, wanda a binciken mu mun duba waɗannan ma'aikata da yawa an kasu ne an sauke su, wasu ma ba su da aikin yi amma an kasu an sauke su, abin da bature ke cewa redundancy. To su kuma mai girma gwamna ya umarta ya ce a ɗauke su a mayar da su ma'aikatan da suka fito, su ne local government. Na haka a wannan wata za su koma, salarin su zai koma kan local government, an yi za a yi albashi da su, za su je su ga abin a kan state government ba su samu salarin su ba, amma suka koma local government ɗinsu za su ga salarin su ya koma irin na local government wanda suka baro a watannin baya da ya wuce.
Dijan, wannan fashi ake kira katankata na mutuwa almuru ga kasafin sallah saboda hangen hadarin albashi. Ba kuma wanda ya sai tsoma baki duk Kano ya sa baki ya ce a bari dan Allah, wannan al'amari bai dace ba. Shi wanda ake ganin yana da ikon faɗa a ji, shi ko baya jin abin da ake ji balle ya sa kar a yi. Amma dai da za a taimaka ko sau ɗaya ne a watan sallah a bassu su sallaci albashin matsayin rance. Idan an gama bincike, idan sun cancanta sai a dawo da su, wanda kuma ya ci bai cancanta ba. Tunda akwai aikin daren lebo na kwangilar sabon shatale-tale na gidan gwamnatin Kano naga an kafe. Sai a kira shi a bashi kwanon kwangiri, diga da magirbi a aikin haƙa da shi, gudun kare je lahira da kwantan bashi ya samu ya biya. Kuma ni a yanzu babu shakka na sake samun karatu cewa ƙasashen Turawa da ke ƙoƙarin ko ta halin ƙaƙasu ba 'yan ƙasa aiki, ko idan an ɗauka ta kowace irin hanya ba sa yin kora. Ashe babu shakka har yanzu da sauran ilimin su. Dan Allah su zo Kano su ga yadda ake harka, a shuka ta fito a cire, ba kuma neman ba ba kuma wanda ya isa magana a garin nan.
A je a ƙwace 'yan kuɗi na talakawa. A zo a sha ruwa a yi wasa ana ta sakarci mai kaca uban 'yan banza, 'yan banza.